Jiya. Kanin labaran kenan aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni, Khadija Nasir. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya ayyana dokar ta ɓaci a fannin ilimi. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake raba kayayyakin koyo da koyarwa ga makarantu da bayar da tallafin karatu ga ɗalibai da kuma lamuni mai sauƙi ga malamai a jiya. A wajen taron, gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ɗauki sabbin malamai sama da 5,000, inda za a ɗauki ƙarin wasu malamai 10,000 aiki, yayin da za a gina ajujuwa guda 1,000 a kowace ƙaramar hukuma da ke faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar. A cewar asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, Kano na da kimanin yara miliyan 1 da ba sa zuwa makaranta zuwa watan Oktoba na shekarar 2023. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya bayyana cewa bayan hawan sa mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, gwamnatinsa ta samu ɗalibai akalla miliyan 4.7 da suke zaune a ƙasa a makarantun firamare. Yusuf, wanda ya yi magana a lokacin da yake ayyana dokar ta ɓaci kan ilimi a nan Kano, ya ce rashin kayan koyo da koyarwa ya ƙara dagula matsalar. A cewar sa, hakan ya bar malamai da ɗalibai yin gwagwarmaya da tsaffin kayan aiki da rashin isassun kayan da ake buƙata. Ya ce a matsayinsa na zababben gwamnan jihar Kano wanda aka ɗora wa alhakin tafiyar da jihar domin samun ci gaba, ba zai iya yin watsi da hakikanin gaskiyar matsalar da ke fannin ilimi ba. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bada umarnin ƙwace dukkanin kadarorin jami'ar NOC da kamfanin ruwa na Gwasmen da filin taro na Gwasmen, sai kuma otal ɗin Gwasmen da ke jihar Kaduna. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, ta bakin lauyanta Ekele Iheanacho, ta bayar da umarnin ƙwace kadarorin a bisa sashi na 17 na damfara da sauran laifukan da suka shafi damfara ta 2006 da sashi na 44 biyu cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Hukumar ta bayyana cewa Iheanacho ya gano gaskiyar cewa Anthony Hassan, tsohon daraktan kuɗi a ma'aikatar lafiya ta tarayya, ya gina jami'ar NOC ne ta bin wasu hanyoyi da ba na gaskiya ba. Kadarorin jami'ar da aka ƙwace sun hada da ginin majalisar kolin jami'ar da ginin ICT da ginin sashen koyon aikin likitanci da dai sauran wasu gine-gine. Hukumar NYSC ta ce daga yanzu wajibi ne shigar da lambar ɗan ƙasa domin rajistar shirin yi wa ƙasa hidima daga 'yan rukunin ba na shekarar 2024. An bayyana hakan ne a shafin yanar gizo na hukumar ajiya. Wasu 'yan yi wa ƙasa hidima dai sun ci karo da matsaloli wajen haɗa lambar NIN ɗinsu a shafin rajistar. A martanin da hukumar ta NYSC ta bayar, ta ba su tabbacin cewa tana aiki tare da hukumar NIMC domin tantance masu yi wa ƙasa hidima tare da warware matsalolin da suka shafi fasaha. Iyalan Mr. Saul Hashimu, mazauna unguwan Mai Gero da ke karamar hukumar Cikunta, jihar Kaduna, suna neman a bi masa haƙƙin su kan mutuwar ɗansu mai suna Wisdom mai shekaru 13 da haihuwa, wanda cin zarafi da wani soja da mambobin rundunar tsaro ta haɗin kai ta JTF ke yi a yankin ya yi sanadiyar mutuwarsa. Marigayin, wanda har zuwa lokacin mutuwarsa yana zaune da iyayensa a titin Lafiya Sarki a karamar hukumar, an ce ya kashe kansa ne a cikin harabar gidansu bayan an zarge shi da laifin satan naira 10,000 na makwabcinsu, inda kuma aka zargi wani soja da NJTF da azabtar da shi. An ce matashin ya kashe kansa ne a ranar Juma'a 6 ga watan Yunin da muke ciki. Kafin rasuwarsa, Wisdom, wanda ke rubuta jarabawar kammala karamar sakandare, ya sha mugun duka hannun wani soja da jami'an JTF a ranar 1 ga watan Yunin nan da muke ciki. Al'ummomin wasu yankuna a Kano na kokawa akan yadda aka sayar da filaye ba bisa ka'ida ba wanda aka ware domin amfanin al'umma ga wasu ɗaiɗaikun mutane, wanda hakan ya saba wa tanadi da aka yi na wurare tun da farko. Yankunan Beci da ƙauyen Ta'inna na daga cikin waɗannan guraren, sakamakon filayen da aka ware domin gina makarantu da asibitoci da ofisoshin 'yan sanda da masallatai da wuraren shaƙatawa, har ma da wani babban fili da aka tsara yin jami'a. A rahotonmu na wannan mako, wakilin Nura Haruna Mudi ya yi duba kan al'amarin, yayin da al'ummar da abin ya shafa suka yi kira ga gwamnatin Kano jihar, wato gwamnatin jihar Kano, da ta gaggauta ɗaukar mataki domin daƙile matsalar. Ga Khadija Abdullahi Yahya da fasarar rahoton.
Faɗaɗa birnin Kano domin ci gaban birane da kuma biyan bukatun karuwa al'umma, gwamnatocin da suka gabata sun samar da sabbin fulotai a tsakanin shekarar 2012 zuwa 2022. Sabbin rukunin fulotan sun hada da Kuyansak, Kuyanta Inna A zuwa Kuyanta Inna F, sai Beci Western Bypass zuwa C. Sabbin fulotan da aka samar sun haifar da buƙatar wasu muhimman ababen more rayuwa a yankunan. Don haka a tun da fari aka keɓe wasu wurare domin asibitoci da masallatai da filayen wasa da makarantun islamiyya da makarantun firamare da ofisoshin 'yan sanda, kasuwanni da wuraren koyon sana'o'i da makabartu. Sai dai kuma kimanin shekaru 12 bayan yanka waɗancan fulotai, duk waɗannan wuraren amfanin jama'a da aka ambata a baya suna rubuce ne kawai baro-baro a jikin takardar taswira, amma asalin filayen sun yi ɓatan dabo. Ana zargin sayar da su ga wasu ɗaiɗaikun mutane domin gina gidaje ko wuraren kasuwanci, inda al'amarin ya zama abin damuwa ga mazauna yankunan da matsalar ta shafa. Dr. Yayyo Abdulrahman shine sakatare na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu rajin ci gaban Kuyanta Inna. Ya kuma fara gina gidansa a yankin ne domin komawa tun shekarar 2017. Sai dai yana tantamar kammalawarsa har kawo yanzu saboda rashin wurare na muhimman bukatu, yayin da Uwaisu Sha'aibu Idris ke faɗin cewa.
To ba ni kaɗai ba ma, dijjan kafar da ake yi na kin tarewa a wannan gurin yana da alaƙa da irin wayannan guraren da aka ce fanar. Hankalinsu za a iya cewa ya karkata ga barin wannan gurin saboda yanda ci gaban gurin yake tafiyar wahainiya. Wannan gwamnatin da ta zo ta Kwankwasiya, muna sa ran za su yi mana adalci, ba za su yarda da wannan kashe mu raba da ake yi ba.
Duk layout guda ɗaya ana fidda wayannan abubuwan, kowanne sai da aka fitar domin al'umma da yawa ne za su rayu. Gaskiya mun fara samun naƙasu a yanzu ma in mace za ta haihu a nan garin Kuyanta Inna, kafin a fitar da ita wata ma tana iya rasa ranta. Ɓata gari a yanzu ma zancen da ake sai a zo a haura mana gida sakamakon babu ma'aikata a Kuyanta Inna. Ko ran nan da aka yi gobara a nan makotanmu, kafin mutanen gidan Murtala su zo, wallahi an samu matsala, komai ya ƙone.
To har ila yau kuma al'ummar Western Bypass da suka haɗar da unguwannin Beci, Ɗan Maliki, Umarawa, Gurin Gawa ba su tsira ba su ma daga irin waɗannan ɗauki ɗaiɗai da ake zargin an yi na karkatar da wuraren amfanin jama'a. Sun ce an cefanar da filayen da aka keɓe don makarantu da asibitoci da masallatai, filin jami'a da ofishin WAEC da asibiti, kuma tuni an yi gine-gine a wuraren. A cewar wasu mazauna yankin, barkewar cutar kwalara a unguwar Beci ta tilasta musu yin tafiya mai nisa domin neman magani ko kwanciya a ƙarƙashin bishiya sakamakon rashin asibiti a yankin.
Kaga wani lokaci da lura da ta taso mana mu a nan garin Beci, amai da gudawa suna mutuwa, wasu suna kwakwace gindin bishiya, ana kada kwantar da mutane ana tsara musu ruwa. Amma mu inda hali mu a shirye muke za mu nuna wa'annan filaye kuma mu ba da gudunmuwa a wannan filaye a dawo da su.
Bayan Kwankwaso ya yanka area Beci din, fili ne na sakandare ya ware shi, wallahi yanzu an yanke shi ma, wasu sun giggina gidaje ma a ciki har suna ƙoƙarin fara tare, har da wata makaranta ma wani mai private ma an bashi ya zama mallaka, kuma filin sakandare ne yan mata. Kamsu salawati da makarantar islamiyya ta mata da ta maza gaba ɗaya an cinye shi. Ko ƴaƴanmu da jikoki gwanda su taso a taimaka.
Wani ƙwararre kan tsara birane da larduna, Suleiman Gambo na Jami'ar Bayero Kano, ya ce bukatun 'yan siyasa na tasiri wajen keta ka'idojin tsara birane. Gambo, wanda shine mai magana da yawun cibiyar ƙwararrun masana tsara birane ta Najeriya a Kano, ya yi gargaɗi kan illar karkatar da fulotai na amfanin al'umma.
Akwai illoli masu yawan gaske. Hakan zai iya janyo wahala ga al'ummar suke zuwa a wannan guri, wani lokaci ma har da asarar rayuka, ta yadda waɗansu suna buƙatar kulawa gaggawa kamar masu naƙuda ko kuma waɗansu masu asma ko wasu cututtuka da suke buƙatar kulawa gaggawa. Shi ma nan za ka ce wannan barazana ne ga al'amarin tsaro da zaman lafiya na wannan unguwa. Sai zama babu makarantu a irin wannan layout din. Wasu yaran za su iya zama sun zama ba sa son makaranta. Duk wannan illa ne.
Da aka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar tsarawa da raya birane ta jihar Kano KNUPDA, Bahijja Malam Kabara, ta buƙaci al'ummar da abin ya shafa da su miƙa wa hukumar wasikar ƙorafi a rubuce. Ƙoƙarin da muka yi na samun martanin ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano kuwa kan wannan zargin karkatar da filayen wuraren amfanin al'umma, ƙoƙarin namu bai yi nasara ba. Sai dai wata majiya mai tushe a cikin ma'aikatar ta tabbatar da cewar sabon kwamishinan ƙasa Abdul Jabbar Garko yana da masaniya akan faruwa al'amarin kuma zai ɗauki mataki a lokacin da ya dace. Yayin da ake jiran martanin gwamnati, mai magana da yawun cibiyar ƙwararru kan tsara birane ta Najeriya ya shawarci mutanen da abin ya shafa da su kai rahoto ga kwamitin shari'a a Kano kan bincike tare da ƙwato kadarorin jama'a.
An gaishe da Khadija Abdullahi ya ɗauke da fassarar rahoton mu na ƙarshen mako wanda Nura Haruna Mudi ya haɗa mana. A wani labarin kuwa, dakarun rundunar sojin ƙasa sun gudanar da samame a sansanin 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra da ke dajin Iboro a jihar Abia a jiya. A cewar wata sanarwa da rundunar ta wallafa a shafinta na X a ranar Lahadi, samama an gudanar da shi ne don kama waɗanda suka kashe jami'an rundunar guda biyar a Obi Kabiya da ke Aba a makon da ya gabata. Sanarwar ta bayyana cewa a yayin sumaman dakarun sun yi aron gama da 'yan ƙungiyar ta IPOB wanda suka yi nasarar kashe mambobin ƙungiyar guda shida. Rahotanni sun ƙara da cewa dakarun sun kuma ƙwace makamai da suka haɗar da bama-baman cikin gida guda uku da bindigogin gida guda biyu da dai sauransu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To da fatan za a yi mana afuwa bisa wannan kutse na na'ura, yanzu za mu tsallaka ƙetare. An kwantar da sabon zababben Prime Ministan ƙasar Haiti Gary Conille a asibiti a daren ranar Asabar a birnin Port-au-Prince, kwanaki kaɗan bayan isowarsa a ƙasar, a cewar gwamnati. Ofishin Prime Minister ta cikin wata sanarwa ya bayyana cewa Gary ya ɗan fara jin 'yan rashin lafiya ne bayan tsananta ayyuka da yi a cikin mako guda. Sai dai bai bayar da cikakken bayani ba a kai, amma ya ce Gary yana samun sauƙi, inda kuma ya gode wa waɗanda suka kai mashi ziyara tare da yi masa fatan alkhairi. To a cikin labaran na kasuwanci kuwa, tsaffin ma'aikatan babban bankin ƙasa na kokawa tare da nuna kaduwa bisa korar da aka yi musu ba zato ba tsammani, inda suka zargi mahukuntan bankin da cin zarafi da rashin adalci. Sun yi kirarin cewa da yawa ba a biya su haƙoƙinsu kafin a kore su ba, matakin da suka ce ya saba wa ka'ida da manufofin bankin. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Jos, babban birnin jihar Plateau, jami'in gudanarwar ƙungiyar raya al'ummomin yankin Arewa ta Tsakiya Paul Dekete ya buƙaci a gaggauta maido da ma'aikatan da aka kora.
Za ku saurari labarin wasanni.
Iga Swiatek ta samu gagarumar nasara ta lashe gasar French Open ta mata karo na uku a jere tare da samun cikakken nasara akan 'yar Italiya mai lamba ta 12 Jasmine Paolini. Swiatek 'yar ƙasar Poland ta yi nasara ne akan Paolini da ci 6-2 da kuma ci 6-1. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin su. An ji cewa gwamnatin Kano ta ayyana dokar ta ɓaci a fannin ilimi, inda ta ɗauki malamai sama da 5,000 aiki. Kotu ta ba da umarnin ƙwace ikon wata jami'a mallakin wani tsohon ma'aikacin gwamnati a jihar Kaduna. Dakarun sojin ƙasa sun kai sumame sansanin 'yan ƙungiyar IPOB a jihar Abia, inda suka kashe mambobin ƙungiyar guda shida. A ƙetare kuwa, an ji cewa sabon shugaban ƙasar Haiti yana fama da rashin lafiya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM, sai Abdurrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Kamaluddin Muhammad ya sada ni da ku, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a huta lafiya.
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Rediyo.